علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك ونعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به الأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا مريتين ثلاثة Laraba kai 19 ga watan Ramadan shekara ta 1000 waye ya ce 18 mun barka baya ne 19 ga watan Ramadan shekara ta 1438, wanda ya daidai 14 ga watan Jun na shekara ta 2017. Muna nan masallacin Abu Huraira radiyallahu an, inda muke karanta tafsirin Alkur'ani mai albarka a kowane yammaci irin wannan. Kasancewar koyaushe karatu yakan datse mu ƙarshen lokaci ba mu ansa tambayoyi ba, mun ga bari mu dan fara soma da wasu daga cikin tambayoyi da kuka yi ta turowa. Wani ce, assalamu alaikum malam, mi a hukuncin jalsatul istiraha? Wannan har mun karanta ta ba mu ansa ba lokaci ko a cikin sallah. Sannan ana yin sa a sallar nafila ko ga sallar farilla kawai ake yin sa? Ana yin sa a zauna zaman dudduge ko ba a yi? Da ina da ina ya kamata a yi shi a cikin sallah? Wannan tambaya tana da kyau. Yana da kyau mutum ya san ibadarsa, ya sa abin da ya kamata yi da wanda bai kamata yi ba. Jalsatul istiraha wani zama ne da malaman masu malikiya ba su cika kawo shi a cikin littattafansu ba, bal wasu masu yi nasi da cewa makaruhi ne. Wani zama ne da ake yi a lokacin da babu tahiya, bayan sajada ta biyu daga raka'a ɗaya zuwa ta biyu, kun ga miƙewa ake yi. Daga raka'a ta uku zuwa ta huɗu shi ma miƙewa ake yi. To a wannan lokacin ne hadisai suka zo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaunawa kafin ya miƙe. To malamai sun kalli wa'annan hadisai da fuskoki daban-daban, akwai da suka raunana su, amma dai gaskiyar magana hadisan sun inganta. Akwai wanda suka ce eh to ga alamu dai bayan jikin manzo Allah ya yi nauyi ne, da bin saɓanin abin da ke faruwa ga mafi yawan mutane in sun tsufa su rame, shi manzo Allah sallallahu alaihi da tsufa kama shi jiki yayi sosai. Sai suka ce to saboda nauyin jiki ne ke zaunawa don ya nemi taimakon wato ainihin hannayensa sai ya dogara gare su ya miƙe. Wasu kuma suka ce a'a, kamar Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad cewa yayi tabbas annabi yana yi amma ba koyo shi ba, saboda waɗanda suka sifaita sallarsa sun fi mutum 20, amma waɗanda ya inganta sun yi maganar jalsatul istira ba su wuce mutum biyu ba. Yace saboda haka ba koyaushe yake yi ba, inda koyaushe yake yi da an samu da yawa sun faɗa. To wannan shine kauli dai da kusan muna ya ce tsaka-tsaki, bai yiwa a kore abin da ya inganta daga annabi. Sannan ta'alilin cewa don ya tsufa, inda saboda tsufa ne da shi zai yi bayani cewa abin da kuka ga ina yi ina yi ne saboda uzuri, naka mai uzuri sai ya yi. A taƙaice dai ana iya yin jalsatul istiraha ga kowace sallah ta farilla ko ta nafila, kuma ana yin ta ne a zama wato bayan sajada ta biyu ta raka'an da babu tahiya a cikinta. Sajada ta biyu ta raka'an da babu tahiya a cikinta, ma'ana miƙewa za a yi. To kuma ana iya Yin zaman dudduge kamar yadda ya tambaya, saboda shine zaman tsakanin sajaddai. Ana kuma iya yin zaman dirsan, wato kamar abin nan iftirash ko tawarruk, wanda dukansu ana yin su ga tahiya. Wannan ana yi ga tahiya ta tsakiya, wannan ana yi ga tahiya ta ƙarshe. To a jalsatul isra kowanne ana iya yi, amma dai wanda ya fi ƙarfi shine wanda ya kamata ya yi tsakanin sajaddai guda biyu, shine zaman bisa dugadugai, wanda zama ne na wucin gadi. Malamai sun kira ta jalsatul istiraha saboda suna ganin kamar amce mutum ya ne saboda ya dan huta kafin ya miƙe, tun ma dai ba a irin sallar dare ba wadda ana dogon tsayi, ana doguwar sajada, to sai a ce ya dan huta kaɗan sannan ya miƙe. Suna ka bata da wani takaitaccen zikiri ko wato tsayen zikiri da za a ce in an jalsatul istiraha za a yi shi. Wannan ya ce, assalamu alaikum, da fatar an wuni lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu ya saka mu cikin yantattun bayi na wannan wata mai alfarma, amin. Malam, idan mutum ya biya sadakin mace kafin a yi taron ɗaurin aure, wani haƙƙi ne take da a kansa, shi ma wani haƙƙi yake da a kanta? Wannan shi muke ce ma baiko ko? Amma nan Sokoto an yi biɗa, an yi biɗa neman aure, amma dai mahi yawa ƙasashen Hausa ana cewa baiko. Baiko tsayar da miji ne ko tsayar da mai neman aure ne, ba ɗaura aure ne ba. Nan gaba kaɗan a cikin karatu, ko na yau ko na gobe, za mu zo cikin wasu ƙa'idodi na shari'a wanda cikinsu akwai al'urfu muhakkam. Al'urfu muhakkam, shari'a musulunci ta dogara kan wasu tuwasu guda biyar, wasu ƙa'idodi guda biyar. Cikinsu akwai al'urfu muhakkam, al'adar mutane ita shari'a ke aiki da ita. Kun ga a ƙasashe ba irin namu ba, da an haɗa maganan aure sai walima. Irin wannan baikon na a zo abin da suke cewa gemu da gemu, dattijo zo wurin dattijo su yi magana. To a Saudiya da an yi shi sai walima ranar tarewa, babu wani taron ɗaurin aure. Kaga al'adar su ta bambanta da tamu. To amma mu a gurin mu ɗaura aure shine uban yarinya ya ji a ransa yanzu ya baka mata, ta yadda inda za ka mutu za ta gade ka, inda za ta mutu za ka gade ta, ta yadda inda zai ci ya warware auren nan kana iya kai shi kotu. Kuma kenan ga al'adar mu ɗaurin aure shine tabbatar da auren. To duk wannan asalin su innamal a'malu bin niyyat. Lokacin da ka je zaurin babanta ko ƴan uwanka suka je zaurin babanta, aka yi nema, aka ce an baka, aka ba da goro, watakila ma aka biya sadaki da sauransu. Da a kaddara jibi kwana biyu sai ubanta ya ganta a motarka, ka ɗauke ta zakuna wani gari, ya kake zaton zai ji? Akwai matsala ko babu? To amma inda ɗaura aure aka yi fa, ko ya ji damuwa bai da yadda zai yi. Saboda haka bai ko ba ɗaurin aure ba ne. Akwai wani bawan Allah daga Kano da ya taɓa rubutu akan wannan, ya ce shin bai ko aure ne? Shekara da shekaru na neman littafin da rasa, amma da na gan shi, kuma har yanzu ina alkawarin in dai na gan shi insha Allah littafin nan zan buga shi da izinin mai shi kuma a watsa shi, saboda ya rubutu mai kyau, ya dogara ga nasoshi na shari'a da ka'idodi na malamai. Kenan idan aka yi baiko babu wani haƙƙi nata da ya rataya a kanka, haka babu wani haƙƙi naka da ya rataya a kanta. Abin da ya rataya na dangi ne cewa kar a sake bari wani ya zo ya yi nema. Wannan shine haƙƙin da kake da shi, wanda kafin a yi wannan, in garin da ake al'adar zuwa zance ne, za ka iya zuwa zance, wani ma zai iya zuwa. Za ka iya magana da iyayenta, wani ma zai iya yi. Za ka iya kawo mata kyauta ta neman soyayya, wani ma zai iya. Amma da an yi baiko ya zama laifi, ma'ana an tsaida mata da miji, ya zama laifi a ce wani ya zo ya sake maganar aure da ita ko ya yi da iyayenta. To wannan shi kaɗai ne, amma maganar haƙƙi babu shi. Wannan ya samu a gidanmu muka bullo da ƙa'ida, idan mai baiko ba ma karɓan sadaki, saboda wasu kuma sai su rataye ga sadaki, ya ce ai da sadaki na a wuyanta, saboda haka yana neman taraka shi su je Kaduna su dawo, ko kuma a je shopping da daddare, wanda daga nan ba san inda za a leƙa ba. To sai muka ce za a yi baiko amma ba a karɓar sadaki sai ranar ɗaura aure, saboda a huta. Shi sadaki Bayar da shi baya alamta aure ya kullu, domin abu ne da ana iya gabatar da shi muqaddaman, ana iya jinkirta shi zama mu'akharan. Ana ma iya ɗaura aure ba a yi maganar sadaki ba, ba dole ba ne. Inda aure yake lalacewa kan maganar sadaki shine a ɗaura shi bisa ga sharaɗin ba sadaki, sai shari'a ta ce ba mu yarda ba, ba mu yarda ba. Birwa bintu Washiq, lokacin da mijinta ya rasu bata tare ba, amma an ɗaura mata aure, sai mijin ya rasu, sai aka zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ya ambata mata sadaki, aka ce, sai ya ce to a bata abinta. Qada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi Birwa binti Washiq, kai bai bayar ba, bai ambata ba, sai ya ce a bata sadaqu mithliha, a kwatanta irin ta nawa ake mata sadaki, a biya ta sannan a raba gado. Kuma tana cikin masu gadon fa, amma sadakinta ya zan bashi a wuyansa. Wannan ya nuna ana iya ɗaura aure bashi. Don haka in ka natsu da saurayi madacin ƙur'ani ne ko makaranci ne na ƙwarai, kuma yana iya ciyar da ɗiyarka, amma dai yanzu ga hannu baya da kuɗin sadaki, babu laifi ka ɗaura masa aure bashi. Kuma babu laifi ya zan bai ambata yaushe zai biya ba. Lokaci biyu ne yake zama tilas ya biya, in ya sake ta ko in ya mutu. In ya sake ta ya ce to kawo sadakin tukuna, in ya mutu kuma a ce to a fara biyan sadaki sannan a raba gado. Saboda haka yin baiko ko da an biya sadaki bai tabbatar da kowane irin haƙƙi ga mata ko ga miji. Kawai dai an tsaye da miji ta yadda wani ba zai sake nema ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wani ya nema cikin nema, to a nan ne yake nema cikin nema. Wani ya ce malam tambaya na shine, kaga ba zazzage ne kenan, tambaya na shine, sai ya fara rubuta tambaya ta kuma sai ya gyara, yana ganin kamar ya yi Hausa ƙwarai. Ina hukuncin mutumin da ya bugi matarsa, sai ce in ta faɗi cewa ya buge ta bakin aurenta? A'a, mugu kenan. Ita kuma sai ta faɗi, amma da aka zo wajen shari'a sai ya musa cewa bai faɗi ba. To malam yaya zaman auren tunda ita ta ce ya faɗa shi kuma ya musa? To da farko dai yana da kyau mutane su ji tsoron Allah. Maganan bugun mace magana ce da kwanakin baya ita ce ku ce a kanta. Ba wani malami da ya san shari'a wanda zai ce an haramta bugun mace kai tsaye. Sannan kuma ba wani malamin shari'a da zai ce an yadda a yi ta dukan mata, kowane ba a ce ba. Amma Ƙur'ani ya yi nuni, fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhun. Cikin matakan da za ku ɗauka na lurar da su in su yi ba daidai ba, ku yi musu wa'azi. In ya gagara ku ƙaurace musu a shimfiɗa, in ya gagara ku dake su. To wani irin duka za a yi? Sai hadisi ya bayyana cewa duka wanda baya tasiri, ba duka wanda za a ji ciwo ga jiki ba, wanda za ta ji dai an mata raini. Har malamai masu kwatanta suna cewa kamar da hannun riga, kamar kana riƙe da mafifici ka buga mata, ba kan inda alƙalamin mafifici yake ba, a'a inda wannan kaba ɗin ko robar take. Kaga wannan ba abu ne da za a ji ciwo ba. To ya kamata mutane su shiga taitayin su dangane da dukan mata. Shari'a bata zo bata shar'anta aure don a bautar da mace ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ɗayan ku da matarsa irin dukan da yake ma bawansa, sannan kuma dare yayi ya ya dawo ya ce yana so buƙata zuwa gare ta. Kun ga rashin kunya ne wannan. To na biyu, mutane su ji tsoron Allah, su daina rataye auren su ga abin da bai kai ya kawo ba. Wani ma fa kawai ƙanwar ce ba ta da lafiya, ta shirya za ta je ganinta, sai ce wallahi in kika fita gidan nan bakin aurenki. Me ya zafi haka? Lokacin da zaka je neman auren nan sai da ka shaci gemu, in gemu gare ka, ka karya hula, sai da ka duba karin guga rigarka, sai da ka fesa turare, ko ba haka ba? Kana wani sassauta murya, kana gurfanawa, kana gaida iyaye, wato ka darajanta abin sanda za a yi shi. Amma yanzu da ka samu sai ka wulaƙanta shi, wannan ba daidai ne ba. To duk lokacin da wata husuma ta faru tsakanin miji da mata, ta yi ikirarin saki, ya yi ikirarin a'a, alƙaulu ƙauluhu, shari'a maganarsa take saurare. Saboda ne? Saboda daman Allah na ganin ta ya ɗauke igiyar ya miƙa masa, domin ita ba ta iya riƙawa.
Ba a aminta da ita ga igiyar aure ba. Da ita aka ba in ya giya 100 ne da wuya su shekara 3. Amma sai ka ga namiji igiya 3 ne amma ya shekara 50 ko ɗaya bai taɓa ba, ko kuma bisa tsotsai ya taɓa ɗaya. Kullum da yake muna sulhunta aure muna ganin irin wannan. Sai ka ga mace ta yi abin da kila kai ga naka tunani, ni in ta yi shi ko kallon ta har abada ba zan sake ba, amma shi yana nan bai da ita yana lallashinta. To haka aka yi su, kuma haka rayuwar aure take tafiya. Don haka a yawaita haƙuri. Amma dai idan an yi saɓani kan saki to magana sa ake ɗauka. Ita kuma idan ta san cewa ya tabbata ya sakin ta masa wa zai ji tsoron Allah, amma ba ta da haƙƙin ta hada kanta, don shari'a ba ta aiki da magananta. Kun san shari'a na sha faɗa muku procedure gare ta. Mun yi wannan maganar farkon azumi kan maganar ganin wata, ba haka ba? Ba dole ya zan abin da aka yanke shi ne gaskiya ba, amma in dai shi ne procedure na shari'a to shi za a aiki da shi. Ba haka ta yi ya furta cewa ya sake ta in ta yi ko in ta faɗa kuma ta saku ɗin, amma da ya yi musu ko gaban alƙali ne shi ake sauraron maganarsa. Ko ba wanda zai ce take kawo hujja, waye hujja daga miji sai mata ne a ɗaki, ko ya ce a ki yi rantsuwa, duk ba a nemi wannan ba. Maganarsa ita ce magana. To in saki na farko ne kun ga abin mai sauƙi ne, sai ta yi masa wa'azi, dawowar ta zama kome na farko kenan saura igiya biyu. In ma na biyu ne dawowar ta zama saura igiya ɗaya. Inda rikici yake inda uku ne, saboda a nan auren baya halarta tsakaninsu. Kuma in ya murji ido ya ce akwai shi to auren yayi, amma dai shi ko ya san hukuncin sa auren Allah. Wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. To amin, ina je ya rubuta nan tun ban fara wannan murabba ko? To amma dai yanzu amin amin amin. Malam, mutum ne kasance yana saɓon Allah har Allah ya jarabce shi da wata cuta kuma mai tsanani wanda ba a san maganinsa ba. Don Allah malam ina neman shawara da yadda zai koma wa Allah ya samu waraka. Duk lokacin da ka saba ma Allah, Allah ta'ala yana iya jarabce ka, kuma yana iya jarabtar ka da abin da zai sauƙin warkewa ko abin da bai iya sauƙin warkewa. Allah kuma mai haƙuri ne, da yawa masu saɓon da Allah bai kama su ba. Kai da Allah ya kama kama ya so ka don yi maka hanyar da zaka dawo masa, kai tuba. Saboda haka shawara ta ga wanda Allah ya jarabta da wannan, ya yi saɓon Allah, Allah ya kama shi da ciwo mara magani, kamar mazinacin da aka jarabce shi da ciwon AIDS, to ya koma ma Allah ya tuba, tuba na tsakani da Allah. Inna Allah yaqbalu tawbatal abdi ma lam yugharghir. Allah yana karɓar tuban bawa matuƙar bai kai gargara ba, in bai fara ɗaukar rai ba. Hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la, sai an ka daɗe bakin, la ilaha illa alladhi amanat bi banu isra'il wa ana minal muslimin. Ba ta da amfani a wannan lokaci, saboda yanzu an zo zarar ransa. To in mutum bai ga mutuwa ba ya tuba, Allah na karɓa. To sannan mu ba mu yadda akwai ciwon da baya da magani ba, sai dai akwai ciwo mai wahalar magani. Duk wani ciwo da ka sani duniya in dai ba tsufa ne ba to yana da magani. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Nan ne nake ce Allah ya ce mu likitoci malamai, ya ce mu jahilai ne. Duk wanda ba likita ba a wannan hadisi jahili ne, ko ba haka ba? Alimahu man alimahu wa jahilahu, duk mu muna cikin jahilansa. Har da Malam Bello, ko ka san maganin komi? A to ina to shi yasa. So babu ciwon da baya da magani, sai a dage ga roƙon Allah, a dage ga amfani da magunguna na annabi irin su zuma, irin su habbatu sauda'i, sannan a tuntuɓi waɗanda an masana. Ni har yanzu ban je Najeriya mai maganin mai warkar da ciwon AIDS ba, amma dai na san a ƙasar Yaman akwai fitaccen malami wanda shi ƙa'ida ce ma sai an yi test an tabbatar da positive kake, ya baka kwana 40, sannan a sake test a tabbatar da negative kake, sannan ka biya fees ɗin da aka ɗora maka. Yanzu ka Najeriya shi kenan an samu a Zaria, don haka mai so sai tuntuɓi Malam Bello. Eh, amma dai ba ɗan shi'a ba ne shi ɗan Zaria ɗin ko? A'a, to shi kenan ne ba ɗan shi'a ba ne, ba komai. Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin. Don Allah menene hukuncin wanda ya shiga da mushafi a cikin toilet da mantuwa?
Sai bayan ya fara biyan buƙatar sa sannan ya tuna, ko ya zai yi a lokacin da ya tuna? Lallai ba shakka yana daga cikin darajanta Alƙur'ani da duk ma wani abin da yake ɗauke da sunan Allah, in ba bisa lalura ba kar a shiga ban ɗaki da shi. Amma lalura takan ɗauro abin da yana ɗauke da sunan Allah bayan da za a yi. Kamar kuɗaɗen wasu ƙasashe suna da sunan Allah a cikinsu. Ya ce kowa ya aji kuɗi wajen toilet, akwai matsala ko babu? A zo kasuwa, toilet ɗin kasuwa, a ce to ga ɗakin ajiye kuɗi, in za ka shiga toilet sai ka ajiye kuɗi, eh, sai ka shiga ka ɗauke da mutane kai. Kun ga za a samu matsala. To wanda ya shiga bisa lalura, ma'ana bisa mantuwa, bai sani ba, kun ga Allah ba ya kama shi da laifin mantuwa. To lokacin da ya tuna yana da ɗayan zaɓi biyu ko hali yanayi biyu. Ko dai zai yana yanayin tsakiyar biyan buƙatarsa, kun ga a ce ya tsinke saboda ya fita waje aje Ƙur'ani ya dawo, to an shigo masa da haraj. Kuma nan gaba za mu ji ƙa'ida kamar da ce muku za mu yi magana ta ƙila ƙarshen karatun yau, mun zo ƙarshen Suratul Hajj, ko kuma ƙila gobe, cewa almashaqqatu tajlibu at-taysir. Wannan yana cikin dokokin nan guda biyar da za mu kawo muku na shari'a musulunci. Almashaqqatu tajlibu at-taysir, duk lokacin da kunci ya shigo to sauƙi zai zo. Allah ta'ala ce ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, ita ce ayar da za mu cimma ƙarshen sura. Idan kuma a'a bai riga ya fara ba kuma ba wata damuwa gare shi, to ya fito waje inda ya kamata ya aje Qur'anin sa sannan ya sake koma. Wannan shine mafi kyau gare shi. Amma idan akwai kuntatawa to shikenan Allah ya yafe masa tunda ba da gangan yayi ba. Inda matsala take ya shiga da shi da gangan don wulakantawa, wannan kan da yayi haka to yana na cikin babu ridda. Mai Muktasar ma Sheikh Khalil ibn Ishaq ya kawo shi cikin abubuwa na ridda, wulaƙanta Alqur'ani. To Allah ka mana garkuwa da miyagun abubuwa da miyagun ɗabi'u. Allah ramma, Allah ya sa karatun nan zai yiwu da kyau. Dauko mana inda muka kwana, ina muka kwana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون. الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون.
Allah ta'ala ce wa in jadaluka faqul illahu a'lamu bima ta'malun. Kun ga kafin nan anya malam mun fassara ayar da kike gabanin wannan, likulli ummatin ja'alna. Yawwa, haka nake zato. To Allah ramma kuma mata likulli ummatin ja'alna, da wannan ayar ma tana da alaka da ita.
لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه فلا ينازعنك في الأمر وادع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم. وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون. الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون.
Likulli ummatin ja'alna mansakan hum nasiku. Allah ce kowace al'umma tana da ibadar da muka sanya mata wadda suke aikata ta, hum nasiku. An-nusuk asalinsa at-ta'abbud, at-tanassuk at-ta'abbud. Fala yunazi'unaka fil amr, kada su yi jayya da kai cikin shari'arka. Duk abin da ka zo da shi gaskiya ne. Jiya mun so mu fassara wannan aya har mun buga misali da yadda suke cewa don me annabi hana cin mushe? Shi mushe ita dabbar da ta mutu ba Allah ya kashe ta ba? Ka ce to kai in ka kashe ka ci, amma Allah ya kashe ba za ka ci ba? To ne ita ce jayayyar da Allah ta'ala ya hana. Ba a so ka shigar da tunaninka ko ra'ayinka ko ganin damarka ko ganin dacewarka ko iyayinka ko salanka, ba a so ka shigar da shi a shari'a. Shari'a tsararren abu ne da ya zo daga wurin Allah. Shine Allah ta'ala ke ce summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amr fattabi'ha wa la tattabi' hawa alladhina la ya'lamun. Kuma nan ne Mu'tazila suka yi ta samun matsala, saboda su sun ɗauki hankali yana gaba da doka, doka ta Allah.
Menene hujjar? Suka ce saboda inda ba mu da hankali ba mu bin dokar, da haka hankali shi yasa mu bi doka. To duk lokacin doka ta saba mu hankali sai mu bar ta mu ɗau hankalin. To matsala ita ce da hankalin wa za mu yi aiki, don hankulan sun bambanta. Wanda ya sa Mu'tazila suka yi ta musanta abubuwa da hankalinsu bai ɗauka, sai suka fita daga babin alladhina yu'minuna bil ghaib. In ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bakin kare in ya bi gaban mai sallah, sallah ta kare, sai su ce to ai fiɗan baki da jamu gani me bambanci su? Bambanci su shine Annabi ya ce wannan yana kare sallah, wannan baya karya. Kuma wannan ya ishe mu bambanci, mu masu bin shari'a kenan, ba Mu'tazila ba. Ba su yarda da azaban kabari ba. Saboda me? Saboda inda zaka tona kabari ba zaka ga azabar ba. Iyakar hujjar su kenan. To me ma'anar alladhina yu'minuna bil ghaib? Ai duk wanda ma yake musun azabar kabari yana wutar da kwakwalwarsa, domin ai ko a duniya ana azaban kabari, da ranka ana ma azaba, kuma ana ni'imar kabari a cikin bacci. Yanzu nan na wani yayo tambaya bayan mun gama ansa tambayoyi, ya yi mafarkin an ɗaura masa aure da wata yarinya, ana cikin taron ɗaura aure sai ya farka. Da Allah bai ji daɗi ba cikin baccin nan? Ai wata aljanna ce, ko ba haka ba? Saurayi ne yana son yayi aure ko kaka, sai mafarkin an ɗaura masa aure. To wani ma wuce nan zai yi mafarkin ma an kawo ta, kuma wacce yake so ɗin, kuma ya mafarkin ta cikin irin adun nan na amare, kun gane ko? Ko bayan haka nan ma to wataƙila sai ya yi na limamin Yarbawa. Kusan hiran da ya aure yadda ya ko ya ce a kira ladan, ya ce ladan ne ya ce gobe da safe ba samu fito masallaci ba domin samu yi sassafe, an kira sallah ku yi sallah. To shi har zazzaɓin sai ya yi a cikin mafarkin. To kaga ni'ima ce ko ba ka ba? Wani kuma zai yi mafarkin ya faɗa ruwa, ga kada ya biyo shi, ga maciji, yayi ta kuwa can sai ya zabura, ko da zai farka har gumi ya fara yi. Wani ba azaba ba ce? Lokacin da yake kwanciya da bacci yana shan wannan azabar, in ka kalle shi kana ganin ta? Wancan da yake kwanciya yana jin daɗi, in ka kalle shi kana ganin jin daɗin? To shi kamata mu iman da gaibi, don ko duniya akwai gaibi, balle kuma abin da ya danganci alkiyama. To sai Allah ya ce kada su yi jayayya da kai cikin al'amari. Jayayya da annabi ba ta da kyau. In annabi ya faɗa magana ta ƙare. Akwai wani jagora cikin Mu'tazilawa, shi inkarin hadisin as-sadiqul masduq yayi. Wannan jagora na Mu'tazila ce da shi Amr ibn Ubaid, cewa wallahi ko shi ji shi da kullun sa ga annabi sai ya ce ma annabi to wallahi ba haka muka yi da Allah ba, saboda shi a ganin sa hadisin ya saba ma hankali. Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi, kun san ƙarshen sa an ce mutum zai yi ta aiki yan aljanna ya kare dan wuta, ko ya aiki yan wuta ya kare dan aljanna, ko ba ka? Sai ce Allah ba haka muka yi, wato zalunci ne kenan shi a fahimtarsa. To Allah ta'ala ya hana ai jayayya da annabi. Idan magana ta tabbata ga annabi shi kenan ta kare. Shi yasa ake kiran Sayyidi Abubakar As-Siddiq, saboda ya gaskata annabi lokacin da mafi yawan mutane suna shakkun shi. Lokacin da ya yi Isra'i da Mi'raj ya zo ya faɗa, Abubakar baya ne ya faɗa, amma isko shi akai har gida aka ce yau mutumin ka ya ɓaro ta. Me ya faɗa? Ya ce kaza da kaza. Ya ce in kana ƙala faqad sadaq, in dai shi ya faɗa wallahi gaskiya ne. Ya ce usaddiquhu fi khabar as-sama'i fi al-layli wan nahar wala usaddiquhu fi adh-dhahab ila bait al-maqdis. Ina gaskata ya je ya ɗauko labari, ya kamin labari daga wurin Allah daidai da rana, sannan a ce wai zuwa Baitul Maqdis in ce ban gaskata shi, me ba matsala ba ne wannan. To wannan ita ce aqidar mummuni, cewa abin da Allah ya faɗa ko abin da manzo ya faɗa ya yarda, ba sai ya auna da hankalinsa ba. Kuma malamai masana sun tsaya sun bi duk wa'inda masail da Mu'tazila ke ce sun saba ma hankali. Kusa duk da alamomin tashin kiyama da wasu ke ta musun wai ba haka suke ba, suna tawilanta saboda hankalinsu bai iya ɗaukar su ne. To malamai duk sun bi waɗannan abubuwan sun auna su da hankula lafiyayyu, sun isko daidai suke da hankali. Shi Shekul Islam Ibn Taimiyya ɗin min littafi mujalladi 9, sunansa Dar'u Ta'arud al-Aqli wan Naql, hana cin karo tsakanin nassi da shari'a, nassi da hankali.
Ma ɗaya daga cikin malamai magabata ana ce mishi Ibnu Qutayba, ya yi wata da'awa babba, ya ce babu hadisi ingantacce wanda ya saba ma hankali, in akwai shi a kawo. Sai ya ta'wilu mushkilal hadith, ta'wilu mukhtalaf hadith ko Ibn Qutayba. To waye mushkilul athar? Imam Tahawi, Tahawi ba Ibn Qutayba ba. Al-Imam Tahawi Abu Ja'far cewa yayi duk wani nassi da ka sani kake gani ya sa hankali, kawo min, zan tabbatar maka da ɗayan biyu, ko dai nassin ba ingantacce ba ne ko hankalin ba lafiyayye ba ne. To shari'a tana zuwa da abin da zai ruɗe hankali, amma ba abin da hankali zai kore ba. Me yanzu misali a Suratul Baqara wuri biyar Allah ta'ala ya faɗi an mutu an taso, kuma duk tsawon rayuwar mu nan ba wanda ta gana mutu an taso. So kaga abin yana da ruɗar da hankali, amma kuma bai yiwa tunda ake bacci a farka ba abin da zai mutu a tashi. Kaga bai saba ma hankali ba. Fala yunazi'unaka fil amr, manzo Allah kada su yi maka jayayya cikin shari'a. Wad'u ila rabbik, kai kira zuwa ga Ubangijinka, innaka la'ala hudan mustaqim. Allah ya bashi certificate na yin da'awa cewa wad'u umarni ne, tafi kai kira, Allah ya sa shi. Sannan ya bashi manhaji na da'awa shine ila rabbik, ba zuwa kanka za ka yi kira ba, zuwa ga Ubangijinka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yadda aka ɗauko alhakin Allah aka bashi ba. Lokacin da wani ya ce ma sha Allah wa sha'a rasuluhu, abin da Allah ya so kuma manzo ya so, manzo Allah kalle shi ya ce aj'altani lillahi niddan, qul ma sha Allah wahda. Kana so ka haɗa ni kishiya da Allah ne? Ka ce abin da Allah ya so shi kadai. To kaga wurin ambato ana ambaton annabi tare da Allah, an ce la ilaha illallah a ce Muhammadu Rasulullah. Wurin faɗin falala ana cewa falalar Allah da manzo, don ta Allah ce kuma ta hannun manzo ta zo. Amma duk abin da ya danganci ibada da kaɗaitawa, to wannan na Allah, annabi baya tarayya da shi. Shi yasa Allah ta'ala ke cewa walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu min fadlihi wa qalu hasbunallahu, na an ce wa rasuluhu, sai ce sayu'tina Allah wa rasuluhu min fadlihi inna ila Allah wa rasulihi a'a ragibun. Kaga wuri huɗu ne cikin aya guda, biyu Allah da manzo, biyu Allah shi kadai, don ka iya bambance wuraren da ba a haɗa annabi da Allah. Ina ce la tutruni kama atrat nasara Isa ibn Maryam innama ana abd faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Kar ku faifaye da ni ku wuce gona da iri yadda Kiristoci suka yi ma annabi Isa. Ni bawa ne, ku ce mini bawan Allah kuma manzon Allah. To sai Allah kuma bayan ya bashi certificate na da'awa, ya bashi manhaji na da'awa, sai tsarkake tafarkin nasa na da'awa, sai ya ce innaka la'ala hudan mustaqim, tabbas kai wallahi kana kan shari'a mai kakkiya. Saboda haka duk wanda ya bi manzon Allah wallahi zai tsira, sannan duk wanda ya kauce masa wallahi ya saki hanyar tsira. Wannan yasa tafarkin da Allah ya ce wa anna za sirati mustaqim fattabi'u shine tafarkin da shi annabi din ne ya karantar da shi. Wa ya karantar? Sahabbansa. Sahabbansa sun karantar ko su karantar ba? Sun karantar. To in ka bi salsalar wannan karantarwar ita ce tafarkin da zai kai ka aljanna, kuma shi ne tafarkin sunna. Wa in jadaluka, in suka tsaya jayayya da kai, faqul illahu a'lamu bima ta'malun. To kar ka bata lokacin ka gare su. In gaskiya ta riga ta yi halinta aka fito da hujja karara, to in mutum zo da jayayya ba ci gaba da biye masa za a yi ba. Qul illahu a'lamu bima ta'malun, kace Allah ya sa abin da ku aikata ku je ku yi ta yi. Lakum dinukum waliya din. Allah zai tada ku, zai tada ni, zai muku hisabi, zai mani, kuma za a gani waye mai gaskiya. Don haka ya ku yan uwa, ba kowane lokaci da ake so sai an yi ta gardama ba, ba kowane lokaci da ake so a yi ta jayayya ba. Ana gardama da jayayya ne da gwargwadon yadda za a fito da gaskiya. In ta fito fili ƙarara, mutum ya taurin ka sai a ƙyale shi da taurin kansa. Wa in jadaluka faqul Allahu a'lamu bima ta'malun. Allahu yahkumu bainakum yawmal qiyamati fima kuntum fihi takhtalifun. Allah mai shirin yin hukunci ne a tsakanin ranar alkiyama kan abin da kuka kasance Kuna saɓani a cikinsa. Allah yana shirya hukunci tsakanin ku ranar alkiyama kan abin da kuka kasance kuna saɓani a kansa. Kun ga nan sun fara jayayya da annabi, nan kuma sai Allah ya ce Allahu yahkumu bainakum, wai tsakanin ku ma rikicin zai dawo. Shi yasa ba yadda za a yi a saki tafarkin gaskiya da hanya guda. Gaskiya ita kaɗai ce hanya guda, amma da an saki tafarkin gaskiya to za a yi ta saɓani, za a yi ta rarrabuwa. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'u as-subul, za su yi hanyoyi da yawa. Don haka yadda suka saba maka haka za su zo su yi saɓani tsakanin junansu, kuma ta su yi ta rikici har da faɗa har da kashe junansu. Kuma ranar alkiyama Allah zai hukunci tsakanin su kan abin da suka kasance suna saba. Alam ta'lam.
ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض إن ذلك في كتاب إن ذلك على الله يسير.
Alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fi samai wal ard. Ya kai mai karatu ko wanda ke sauraron karatu, baka sani ba cewa Allah ya san abin da a sama da wanda a ƙasa. Iliminsa ya game ko ina da ko ina, alkulliyat wal juz'iyat. Ya san fai da ɓoye, ya san abin da aka yi bayyane da wanda aka yi asirce da wanda ma ya fi sirri zama sirri. Ya'lamu sirra wa akhfa, yani akhfa min sirri. Menene fi zama akhfa min sirri? Abin da ka ɓoye yaranka. Sirri shine wanda ka tsegunta ma wani ko? To Allah ya sani. To wanda kowa baka tsegunta ba sai rayuwarka, shi ma ɗin Allah ya sani. La ya'zubu anhu mithqalu dharratin fi samawati wala fil ard. Cikin sama ne ko ƙasa, wani abu wanda ya daidai da girman azzarra to ba ya ɓoye ma Ubangiji. Don haka yasma'u dabiban namlati sauda ala sakhrati samma fi lailati zalma. Allah yana jin takun tafiyar baƙar ƙeya akan baƙin dutse a cikin baƙin duhun dare. Kuma in tana masassara ya sani, in hanjinta na murɗawa tana jin ciwo, tana so ta yi kashi ko ba ta yi ta, to Allah ya san da wannan murɗawa cikin nata. Don haka Allah ya sa abubuwa jumlatan wa tafsilan. Ana aka bar wasu 'yan bidi'a suka ce to su gaskiya hankalinsu bai ɗaukar wannan, saboda suka ce to yanzu in ka ɗanɗana mangoro me zaka ji? Aka ce zaƙi. Suka ce to in ka lasa lemun tsami fa me zaka ji? To in ka ɗan tauna maɗaci fa? Suka ce to kuna nufin duk yanzu wannan abin duk ya haɗu ga Allah lokaci guda? Kun yadda ake amfani da hankali a tura nasi. Allah ta'ala ce wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habbatin fi zulumatil ardi wala ratbin wala yabisin. Ba wai ya sani kawai ba, a'a, illa fi kitabin mubin. Duk ya rubuta shi a littafin Lawhul Mahfuz. Sannan ka ce akwai abin da bai sani ba? Kai ne in ka lasa lemun tsami za mu ga fuskar ka ta canza, ko ba haka ba? In ka sha lemun zaki kuma sai mu ga ka nashe. In ka tauna maɗaci a ji wani abu daban. Wato akwai abu mai bauri, akwai mai ƙarni, akwai mai zarni, akwai mai gashi nan, akwai mai zaƙi, akwai mai ɗaci. To amma Ubangiji ba dole sai ka sifaita shi da wannan. Inna zalika fi kitab. Wannan abin da Allah ya sani ya rubuta shi a littafinsa. Inna zalika ala Allah yasir. Wannan ba komai ba ne ga Allah, abu ne mai sauƙi, saboda umarni kawai ya bayar. Ce mu kawai alƙalami uktub, ya ce ma za aktubu ya rab? Yace uktub maqadira kulli shay'in ila an taquma as-sa'a. Wa ya'buduna min dunillah.
ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم وما للظالمين من نصير.
Wa ya'buduna min dunillahi ma lam yunzil bihi sultana. Suna bauta ma abin da Allah bai saukar da wani hujja ko wani dalili na a bauta masa ba, min dunillahi, kuma bayan Allah. Ba wanda Allah ya da a bauta masa sai shi kadai.
Da haka kowa ka bauta ma, in mala'ika ne, in iska ne, in rana ce, in annabi ne, in shayyi ne, in waliyi ne, in gunki ne, in kuɗi ne, ko menene ka bauta ma ba Allah ba, to kayi wa banza. Shine min dunillah. Wa ma laysa lahum bihi ilm, abin da ba su da masaniya a kansa. Ma'ana duk wanda ka ɗauka ka bashi girma irin na Ubangiji, masaniyar tarihinsa ne baka da, saboda an yi san da babu shi, kuma akwai hanyar da aka samar da shi, kuma an yi lokacin da wasu sun san lokacin da shi babu shi, to ya kai zama Ubangijinka. Amma lil zalimin min nasir, masu yin zalunci ba su da mataimaki. Allah zai kure su, zai kai ƙarshen hujjar su ranar alkiyama, kuma ya auka su wuta, ba su da wani lauyan da zai kare su. Wa idza tutla alaihim ayatuna.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا قل أفأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير.
Wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin ta'rifu fi wujuhi alladhina kafaru al-munkar. Allah ce idan ana karanta masu ayoyinmu bayyinatin waɗanda a ƙarara, ayoyin alƙur'ani kenan, saboda ba su da kwana, kai tsaye suke. Ta'rifu fi wujuhi alladhina kafaru al-munkar, in ka kalli fuskokin kafirai zaka lura ba su ji daɗi ba. Yakaduna yasduna bil ladina yatluna alaihim ayatina, tsiri kaɗan su yi ta'addanci akan waɗanda ke karanta musu ayoyinmu. Wato masu wa'azi kullum urba ne, kullum suna iya gamuwa da 'yan ta'adda waɗanda sai sun kusa su dake su, in ma ba ta sa musu dake su ɗin, kuma ba su ne suke fushi da su, magana Allah suke fushi da ita. Allah ce kula fa unabbiukum bi sharrin min dhalikum, wannan yanayin da kuka shiga cikin sa na kyamar ayoyin Allah da jin haushi da kamar za ku wato ainihin gama da waɗanda suke karanta ayoyin, in faɗa maku yanayin da ya fi wannan sharri shine annar, wutar da za ku shiga. Duk wani ɓata fuska da kake na wasa ne, sai ka shiga wuta za ka ɓata fuska na haƙiƙa ne. Allah ce wa'ada Allahu alladhina kafaru, Allah ya yi alƙawarin ta ga wanda suka yi kafirci. Wa bi'sal masir, tir da mugunyar makoma saboda tsawonta da wahalarta da lalacinta. Idan an shiga wuta to ranar fita ba kusa ba. Idan kafiri ya shiga babu maganar fita. Idan wanda ba musulmi wanda ba kafiri ba ya shiga kuma, ko akwai fita din akwai wahala, akwai ƙuna, akwai azaba, akwai sulu, akwai tasko, akwai baƙin ciki, ga zafin wuta, ga warin ruwan ƙurjin maɓarnata, sannan kuma ga izgili da jancin da mala'iku za su rinƙa yi muku. Ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u la.
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب.
Ma qadarullah.
ما قدروا الله حق قدره إن الله قوي عزيز.
Ya ayyuhan nasu duriba mathal, ya ku mutane ku zo ku ji an buga misali, fastami'u la, ku saurari misalin nan da za a buga. Al-Imam Al-Qurtubi ya kawo fassara biyu ta malamai kan wannan. Duriba masalan sai ce ba a faɗi misalin ba, ra'ayi na farko kenan. Amma su kafirai su ne abin ba da misali, ku saurari misalin. Fassara ta biyu shine wannan abin da za mu kawo nan gaba matsayin misali za mu kawo shi. Innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban, wanda kuke kira ba Allah ba kuna neman agajin su, To duk in sun taru, walau ijtama'u la, ko sun taru ba su iya halitta ƙuda ƙwara ɗaya. Ƙuda wannan, ka san Kanawa ba su da jam'i, ba su da mufradi, sai na musu hausar su. Ƙuda, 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 ba su da ƙuje, ƙuda, ƙudaje, ba su da ƙuda, ƙuda, ƙuda. To ƙuda ƙwara ɗaya, ƙuje dai a taƙaice, ba ku iya halitta ƙuje ko da ƙwara ɗaya. Duk wanda kuka taru kuna bauta musu nan ba su iyawa. In kuwa an taɓa samu wani shehun da ya ƙago nashi halitta irin ƙuda, mu gani ko an taɓa samu. Allah ya ce wa in yaslubu zubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu. Inda ƙuda zai ɗauke wani abu nasu, ba su da ƙarfi da ikon da za su ƙwato wannan abin da ya ɗauke. In ka ɗauki gumakan Ƙuraishawa, ana shafa masu turare, ana shafa masu wani abu mai suke ce mashi, wato kayan ado da ƙanshi. Shi kuma ƙuda, kasan inda duk ƙanshi da daɗi da ɗan zaƙi yake na yake zuwa. Sai ƙuda su zo su taru, gunki bai iya kokora ƙudan, kuma in ka kori ƙujin ko bai iya zuwa ya karɓo abin da ya ɗauka, ko yana iyawa. To wannan misali ne, amma duk wanda aka bauta ma ba Allah ba, idan ƙuda ya zo ya sha furarsa ya tashi, zai iya bin ƙuda ya karɓo? Ƙolin abin da zai iya samu sa'a ya sa hannu ya tafe shi ya kashe shi, ko shi ke da ya kwaci abin da ya ɗiba? Bai kwata ba. Idan ya saka masa wata cuta a ciki ko wani dafi, zai iya cire ta? Bai da iko. To ashe wanda a haka ana cewa ya zama shi ne abin bauta? Allah ce da'ufa talib wal matlub, da wanda ya bautar da wanda ake bautar duk masu rauni ne. Don haka da ku da gumakan naku duk ba ku isa ba, kuma ga Ubangiji na gaskiya wanda ya kamata a bauta ba. To amma fa ma qadarullah haqa qadri, mushrikai ba su girmama Allah irin girmamawa da ta dace da shi ba, saboda sun daidaita shi da halittu, sun daidaita shi da waɗanda an nakasassu, sun daidaita shi da waɗanda attawayayyu, wanda ba su iya maka su komai. Inna Allah laqawiyyun aziz. Hakika Ubangiji mai cikakken ƙarfi ne, mai cikakken iko da izza. Saboda haka bai kamata a bauta ma wanda baya da cikakken iko ba. Can baya mun yi shugaban ƙasa mai cikakken iko a ƙasar nan ko? To ina iko yake yanzu? Ashe ba cikakke ne ba, ba cikakke ne ba. Allahu yastafi min almala'ikati rusulan.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور.
Allahu yastafi min almala'ikati rusulan wa min nas. Da Allah ta'ala ya bayanin cancantarsa da abauta masa, sai maganan kuma manzanni da yake aikowa don su koyar da yadda ake bauta masa. Sai ce Allahu yastafi min almala'ikati rusulan. Allah shi ke zaɓen waɗanda yake so cikin mala'iku ya sa su zama manzanni, kamar yadda ya zaɓi Jibril yana zuwa da saƙonni zuwa ga annabawa, kuma ya yi wasu manzanni waɗanda ba ga mutane suke zuwa ba, 'yan saƙo ne, 'yan aike ne, amma wasu ayyuka suke zartarwa, kowanne aka ɗora masa aikinsa. Wa minan nas, kuma cikin mutane Allah shi ne ke zaɓar waɗanda yake so su zama manzanni. Don haka ba haka kawai ake wayewar gari ka tashi ka roƙi Allah sai ya mai da kai annabi ba. Ina cikin ta'addanci ka ce Allah ka bani annabta, nan bai baka, kuma ya faɗa ba zai baka ɗin ba, ya gama wannan babi. Sannan kuma ba wata ibada za ka yi wadda za ta kai matsayin a baka annabtar ba. Kenan zaɓin Allah ne. Tun aka ce zaɓe, dole akwai ta criteria ta zaɓi. Duk lokacin da aka ce an gwada an ɗebo, to kaga jarrabawa aka yi kenan. Akwai wanda suka ci wannan jarrabawa, suka ci wannan, suka samu wannan makin. Don haka zaka iske annabawa waɗanda Allah yake aikowa, kowannensu tushensa na ƙwarai ne, asalinsa mai kyawu ne, zuciyarsa mai tsarki ce, aikinsa nagartacce ne. Wannan na da gaske abin da ya sa malamai da yawa suka yi musun cewa 'yan uwan Annabi Yusuf annabawa ne.
Saboda irin tsabar ta'addancin da suka yi. Sai malamai suka ce ai ba komai, kana iya yin laifi daga baya ka tuba, Allah ya fifita ka akan wanda bai yi laifin ba. Da dalilin Adam alaihi salam kansa sai da yi laifi ko, sun majtabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada. Kuma duk duniya ta yi amanna cewa Adam alaihi salam annabi ne, duk da ba manzo ba ne amma annabi ne. To kaga kenan ana iya yin laifi a tuba kuma a samu annabta, amma za ka iske wanda ya laifin nan tushensa, ƙuryar zuciyarsa tsarki ne, imani ne, yarda da Allah ne. Amma shi ɗaya na iya samun sa'a sai ya abin da bai dace ba, daga baya sai ya tuba. Wasu malamai suka ce su wannan ma ba su yarda da shi ba, shi yasa ba su yarda yan uwan Annabi Yusuf annabawa ne ba. Suka ce shi dai ne annabin da babansa, amma su kan ba annabawa ne ba. To wanda suka ce annabawa ne saboda suka ce saboda ko a mafarki da ya gansu a matsayin taurari ya gansu, wanda fassarar taurari shine annabawa. To kuma banda wannan, Allah ta'ala ya yi ta maganan al-asbat wal asbat ko? Sai ka ce to su ayi asbat ɗin nan ba su 12 ba, Yusuf da yan uwansa. Masu wancan ra'ayi sai ce a jikokinsu da ake nufi, annabawa daga cikin zuri'arsu, kuma akwai su da yawa. So da gargama ce da ba a saurin warware ta. Ina jin da muka karatu surat Yusuf ga alawa mun taɓa wannan magana. Inna Allah sami'un basir, Allah mai cikakken ji ne mai cikakken gani, haka ya san irin wanda ya kamata ya zaba. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, Allah ya san abin da ke gaban su da wanda a bayan su. Wa ila Allah turja'ul umur, kuma zuwa ga Allah ake mayar da al'amurra. Ƙarshe kowa zai koma gare shi, na ƙware ya gano abin da yayi, mugu ma ya gano abin da yayi, kuma kowa ya karɓi sakai ya sai ya je gidan da aka yi masa tanadi. Allah ka sa mu cikin masu karɓar takardun su a hannun dama a wannan rana. Ya ayyuhal ladzina amanu ruk'u.
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم، فنعم المولى ونعم النصير.
Ya ayyuhal ladzina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Wannan tana cikin al-ayatul jami'a, wato ayoyin da suka tattara alkhairai. Shi yasa ta fara da kira ya ayyuhal ladzina amanu irka'u wasjudu, ku yi ruku'i ku yi sajada. An keɓe sallah a nan saboda duk cikin ibada ba abin da ya kai matsayinta da muhimmancinta. Wa abudu rabbakum, ku bauta ma Ubangijinku, ma'ana ba ta hanyar sallah kaɗai ba, ta hanyar azumi, ta hanyar zikiri, ta hanyar duk abubuwa na lada da Allah yake son su. Waf'alul khair, ku aikata duk alkhairi. Shi yasa ayar take jami'a, duk wani abu wanda alkhairi ne ku yi shi kuma ku sa a yi, kuma kada ku hana mai yin sa. La'allakum tuflihun, idan kun yi haka za ku samu rabauta. To matsalan dai kawai ta ce a tabbata alkhairin ne. La ya'muru bil ma'ruf hatta yata'akkada wa ya'rifa annahu ma'ruf, wa la yanha an munkarin hatta ya'rifa wa yata'akkada annahu munkar. In za ka yi umarni da alheri ka tabbata alherin ne, ba a tunanin ka yake alheri alhalin sharri ne ba. Da yawa wanda zai yi ma musulunci wata hidima da suna ya ɗaukaka addini, sai wanda ya jawo dalilin rugujewar addinin. Yanzu mu kaddara abin da ya faru a 9/11, musulmi ne suka shirya shi, duk da mu mun yi amanna musulmi suka shirya shi, mun yi amanna Yahudawa suka kitsa shi. To mu kaddara musulmi ne suka shirya shi, ko ba su ne ba kuma watakila musulmi ne suka zaratar da shi. Shin abin da ya faru a 9/11 alheri ya haifar ma musulmi ko sharri?
Tsakani da Allah, musulmi nawa ne suka rasa rayukansu kan wannan? Musulmi nawa ne suka jikkata saboda wannan? Masallatai nawa ne aka rusa saboda wannan? Dokoki nawa ne aka saboda a takura wa musulmi? Ƙungiyoyi nawa ne na addini masu aikin musulunci suka ruguje a dalilin wannan? Akan an je an kashe mutum 300 ko ƙasa da haka ko sama da haka kaɗan, amma an jawo fitintinu wanda duk abin da ya biyo baya, duk da fitinan Boko Haram, duk haifuwar 9/11 ce. Matakan da Amerika ta ɗauka ne bayan wannan fitinar ta September 11 su ne suka haifar da duk waɗannan ƙungiyoyi da suke ta'addanci, in a Sudan ka ji su, in a Mali, in a Libya, in a Faransa, in a Najeriya, ko ina ne ma. To in za ka yi umarni da alkhairi ko za ka aikata alkhairi, ka tabbata alkhairi ne. Ba ka sanin wannan sai kana kusa da malamai. Shi yasa muke ba da shawara, duk lokacin da gwamnati za ta yi abu da sunan taimakon addini, don Allah ta tambaye masu addini, ta shawarce su. Dai abubuwan da ana su da sunan ana so a ɗaukaka addini ko a mutunta shi, amma da an tambaye malamai za su ce ba haka ya kamata ba, musamman in ya danganci a ɗibi kuɗin jama'a a aiwatar da shi. Wataƙila shi wanda yana cikin abin da ma zai tawassuli da shi: Allah, ka san na ɗibi kuɗi miliyan 300 na yi kaza, alhalin wannan abin ba shine buƙatar musulunci ba. Kuma musulunci yana da abin da yake buƙata bayan Allah, waɗanda kuɗin nan nasu ne, ba daga aljihun yanzu gwamna in zai daga aljihunsa zai yi, daga aljihunmu zai yi. To ya kamata ya mana abin da shi muke buƙata. Wa fa'alul khair, ku yi alkhairi wanda alkhairi ne, la'allakum tuflihun. Wajahidu fillahi haqqa jihadi, ku yi jihadi saboda Allah, tsakani da Allah, jihadi na gaskiya, kamar ne ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqati, wato jihadi na gaskiya. Huwa jtabakum, Allah shine ya zaɓe ku. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, Allah bai kawo muku kunci cikin addini ba. Wannan ita ce ka'ida ɗaya daga cikin ka'idodi biyar wa'anda shari'ar musulunci ta dogara kansu, cewa addini baya da kunci. Idan kunci ya zo, za a ɗauke shi. Idan kunci ya zo, za a ɗauke shi. Ƙarƙashinta akwai abdararu yuzal, duk inda aka ga cuta a kawar da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la darar wala dirar. A ƙarƙashinta akwai almashaqqatu tajlibu taysir, idan an ga wahala to a nemi sauƙi. Mutum ne yayi azumi, azumi ya buge shi har ya kusan suma, sai mu ce masa ka sha ruwa, ko ba haka ba? Almashaqqatu tajlibu taysir. Akwai la yarfa'u al-yaqin, la yurfa'u al-yaqin bi shakk. In abu ya tabbata to shakka ba ta ɗauke shi. Ni na tabbatar da ina da alwalata, haka kawai sai shi ɗaya rinƙa min wasu wasin, anya ko kayi alwala, anya ko baka yi iska ba kai. To wannan yaƙini shi ake tafiya kansa. Sannan akwai ƙa'ida al'urfu muhakkam, ana tafi da mutane akan dokokin, akan al'adunsu. Ko rantsuwa kai, ko alkawari kai, ko yarjejeniya ka kulla, ko ciniki kai, ko menene, za a yi amfani da al'adar ka ne a yanke ma hukunci. Sannan akwai al'umuru bi maqasidiha, al'umuru taba'ul maqasid. Babu lokacin da za mu ci gaba da shirin wannan ƙa'idodi. Allah ta'ala ya ce millata abikum Ibrahim, wannan addinin kakanku ne Ibrahim. Huwa sammakumul muslimin, Allah shi ya sa muku suna musulmi, min qablu, tun gabanin haka a cikin littattafai. Wa fi hadha, kuma nan cikin Qur'ani shi ya sa muku wannan suna, li yakuna rasulu shahidan alaikum, domin manzo ya zama mai shaida akan ku, wa takunu shuhada ala nas, ku zama masu shaida akan mutane idan sun karyata annabawansu. Fa aqimus salata wa atu zakka, ku tsayar da sallah, ku ba da zakka. Wa atasimu billahi, ku yi riko da igiyar Allah. Huwa maulakum, Allah shine majibincin ku. Fa ni'mal maula wa ni'man nasir, ma dalla da majibinci, ma dalla da mataimaki. Allah ya ba mu ladan abin da muka karanta, da mun kuskure ko tuntuɓe harshe, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Mala Abakar, kai haƙuri ka karɓi karatu gobe in huta, kaga halin da nake ciki. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم